So amma a cikin wani al'amari mai kama da wani sabon ci gaba a cikin yunkurin da ƙasar Amurka ke yi na sanya ƙasar Iran dawowa kan teburin tattaunawa domin janye ƙudurin mallakar makamin nukiliya. A yammacin jiya, security chief na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, ya ayyana cewa ƙasar a yanzu ta shirya karɓar buɗe ƙofar tattaunawa da ƙasar Amurka akan shirin mallakar makaminta na nukiliya. To sai dai ya ce shirin ba yana nufin a sanya ka'ida ko kuma dokar da za ta hana ƙasar Iran 'yancin ci gaba da ƙera makaman missiles ba, inda ya ayyana cewa akwai sharaɗin cewa ƙasar ba za ta shiga kowane irin hurumi na shirin dakatar da yiwuwar ƙera makaman ballistic missiles da ake yunkurin ƙasar ta dakatar ko kuma ta sanya takaitar wasu adadi na ƙera makaman ballistic missile, ƙudurin da ƙasar Faransa ta fara ayyanawa tun a baya-baya sakamakon yaƙin kwanaki 12 da ya gudana tsakanin ƙasar ta Iran da kuma Isra'ila. An ayyana wani adadi na girman kan missiles kada ya wuce sakamakon fashewar da yake bayarwa, ana buƙatar ta kasance mai sauƙi, ba kamar yadda missiles ɗin ƙasar Iran a ga yanayin ayyukan da ya gabatar a lokacin da gudanar da yaƙin kwanaki guda 12 tsakanin su da ƙasar Isra'ila ba. Wani dalili ne ayyar ƙasar Tarayyar Turai tare da goyon bayan ƙasar Faransa akan a dawo da ƙasar Iran kan teburin tattaunawa, ba ma wai iyaka shirinta na mallakar makamin nukiliya ba, hatta shirinta na kera makamai masu linzami na ballistic missiles, kasancewa sun ayyana kada nauyin fashewar da yake kan jikin missiles ya wuce gram 250, wanda aka ayyana fiye da wannan kaso wanda makaman ƙasar Iran suke ɗauke da shi. To sai dai wannan buɗe ƙofar tattaunawa fa tamkar wata nasara ce ga ƙawayen ƙasar Amurka, wato Tarayyar Turai, Birtaniya, Faransa da kuma da Birtaniya, Faransa, wanda suka shige gaba gurin ganin an dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran, wanda a yanzu haka sun ba ta tsawon kwanaki 30 akan ta fito ta ayyana janyewa shirin baki ɗaya ko kuma takunkumin kare tattalin arzikin da ake ƙaƙaba mata wanda aka cire a shekarun 2015 su dawo kan ƙasar ta Iran nan da kowane lokaci. Biyo bayan girgizar ƙasar da ta afkawa yankunan ƙasar Afghanistan a jiya, to sai dai da yammacin jiyan ma an ƙara tabbatarwa da an ƙara samun wata gagarumar girgizar ƙasar wadda aka hakaito a baya cewa lissafin da aka yi na rayuka 800 da suka salwanta, adadin ya girmama zuwa mutum 1,400. To kasancewa ma wata ta faru a jiya, ita ma zuwa yanzu hukumomi sun tabbatar da cewa an ƙara rasa rayukan akalla wasu mutanen adadin mutum 1,400, yayin da zuwa yanzu ake ci gaba da gudanar da ayyukan ceto, yayin da ake hasashen cewa adadin waɗanda suka rasu a cikin girgizar ƙasar ta wadda ta faru a baya-bayan nan ma za ta ƙara iya huce adadin mutum 1,400, kamar yadda hukumomi a ƙasar ta Afghanistan ke ci gaba da nanatawa. Wata university a ƙasar Amurka wadda aka ayyana a yankin Wales ta ayyana korar dukkanin wasu ɗalibai da suke da alaƙa da ƙasar Palestine, inda university ta ayyana cewa babu gurbin karatun ɗalibai 'yan asalin ƙasar Palestine a cikin ƙasarta. Wannan na matsayin wani martani wanda shugaban ƙasar Amurka ya ɗauka a baya-bayan nan, wanda ya soke takaddun bizar duk wani Palestine ko kuma wani jami'i wanda takardar bizarsa ta kasance akwai stamfi na ƙasar Palestine a ciki. To wannan dalilin ya ƙara ayyana yadda ƙasar Amurka ke ɗaukar tsauraran tsaro a yunƙurinta na goyon bayan ƙasar Isra'ila sakamakon abin da ta ayyana da abin ta ayyana wanda hukumomin ƙasashen duniya ke yi na yunkurin ayyana 'yancin ƙasar Palestine a cikin taron da zai fara gudana a ƙasar ta Amurka ranar 9 ga wata, a yunkurinta na ganin ta dakatar da 'yan hakikanin ƙasar Palestine daga halartar ƙasar Amurka da kuma kasancewa a cikin duk wasu tararruka na zantawa kuma ɗaiɗaikun mutane a ƙungiyance ko a daban-daban akan yunkurin samar da 'yancin ƙasar Falastinawa.